واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة. ويسألونك عن يسألك عن. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي الأنفس ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Na'am. Dr. Aliyu, shugaban APWEN, tare da tawagar shi za su zo su zauna, zai kaddamar da nashi jawabi insha Allah. فليتفضل يا شيخ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan taro, taro mafi girma, taro mafi albarka a rayuwarmu gaba ɗaya, shi ne taron Alƙur'ani, wanda Huffazul Qur'an suka shirya, wanda sun saba shirya shi shekara. Wannan taro taro ne mai albarka kuma yana da alaƙa da Alƙur'ani. A madadin ƙungiyar 'yan musabaka ta ƙasa, muna miƙa godiya ga wannan foundation na Huffazul Qur'an Center da yadda suka damu da harkar Alƙur'ani. Ƙungiyar 'yan musabaka ta ƙasa a shirye take a kowane lokaci ga duk wanda yake da irin wannan zuciya ta alaƙa da Alƙur'ani, da duk wanda ya ce Alƙur'ani yake so, da duk wanda ya ce Alƙur'ani zai mu'amala da shi. Idan kuka duba, musabaka ta haifar da alkhairin da da za mu tsaya muna lissafi a nan wurin, kashi 95 wanda suka halarta wurin suna da alaƙa da Alƙur'ani. Tun daga kan manyan malamanmu, akwai manyan manyan malamai da suka gabatar da fefa, wanda malamai ne guda huɗu. Guda biyu iyaye ne Duk wani taro na Alƙur'ani a Najeriya za ka ga dai ba zai yi wanda ya musabaka a gefe ba. Saboda haka wannan taron mu ne, godiya za mu duk wanda ya samu lokaci ya zo wannan taron. Akwai ‘yan uwa da sun tarba sun taso daga wurare masu nisa, daga Maiduguri, daga Yobe, daga Bauchi, daga wurare daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ya gani haka waɗanda hanyar su kuma ba ta da kyau, akwai tsoro a ciki, amma duk sun bari saboda sun san me za su yi taron Alƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba, muna godiya ga cibiyar da ta assasa wannan musabaka, ta assasa mana alkhairi sama da shekara 40. Cibiyar lura da addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo suka kirkiro wannan musabaka, musabaka ta haifar da mu kuma ga muna amfani da wasu. To godiyar mu da addu'a mu ba za ta rabu gare su ba. Sannan godiya ta musamman ga shugabancin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, shugabancin ne tun daga kan shugaban jami'a Profesa Bashir Garba da kuma shugabancin Center for Islamic Studies Usmanu Dan Fodiyo Sokoto ƙarƙashin Profesa Abubakar Muhammad Yelwa, wanda suka yadda suka amince kuma suka ba da goyon baya 100% ga wannan ƙungiya ta musabaka, suka ɗauke mu a matsayin 'ya'yansu. Ko wannan taron sai da muka faɗa musu, duk taron da za a yi na Alƙur'ani za mu sanar ce Allah ya sa albarka. Tarurrukan da muka tafi na Legas da muka sa tarurruka da yawa da aka yi da wanda aka yi na Kaduna da sauransu, duk sun sa albarka kuma sun yi addu'a. Suna yawan cewa suna alfahari da irin tsatsan da suka bari, irin abin da suka bari, waɗanda suka yi haifa sun zo sun zama alkhairi a ƙasa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu ce ba, muna miƙa godiya ta musamman ga Honorable Gwani Muhammad Adam Alƙali saboda yadda ya damu da Alƙur'ani, yadda ya damu da musabaka. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, musabaka da aka yi ta ƙasa a Borno kwanan nan, Gwani Muhammad Adam Alƙali, cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Ɗan Fodiyo ta ce tana son ta yi bikin cika musabaka shekara 40. A ciki tana so ta zaɓo wani ɗan adam guda ɗaya wanda ba gwamnati ba, wanda a tarihin musabaka ba a taɓa samun wanda ya taimaka ma musabaka irin shi ba. Bayan an zagaye an zagayo, ba wanda abin ya faɗa kan shi sai wani Muhammad Adam Alƙali. Wannan ba shaidar mu bace, shaidar wanda suka ƙirƙiri musabaka. Kuma a wannan ma taron da aka yi, Gwani Muhammad Adam Alƙali ya ba da gudunmuwa mai yawa, kamar yadda mai sanarwa da ya sanar, tun daga kan masaukai na alfarma da aka ba manyan-manyan mutane da suka zo, da abinci na alfarma da aka bayar, da sauran abubuwan da aka yi. Kuma daga baya wakilan shi masu albarka, tun daga kan Doctor Yahuza Bashir Yahuza, mun kusa mu kira shi Gwani Yahuza, saboda ɗan nashi idan ya koma karanta Qur'ani sai mu kamar bai ba, da kuma Gwani Sahib Ibrahim, babban amini na shi Gwani Muhammad Adam Alƙali, da kuma Gwani Hadi, Gwani na Shakka. Allah ya yi saka musu da alkhairi. Wannan godiya ce ta musamman gare shi da kuma ƙara ƙarfin gwiwa gare shi da wasu ire-iren shi cewa harkar nan ta Alƙur'ani ce. Mun yi musu addu'a ne saboda sun damu da Alƙur'ani, sun damu da hidima Alƙur'ani. Saboda haka duk wanda ya damu da hidima Alƙur'ani, hidima musabaka, to hidimar mu ce. Dole mu yi addu'a a yanzu a lokacin karatu a ƙarshen rayuwa. Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Karance-karancen da muka yi, Allah ya ba mu lada. Ƙungiyar 'yan musabaka ta ƙasa tana yi wa kowane ɗan musabaka albishir cewa a shirye take ta tsaya wa kowane ɗan musabaka, tun daga kan karantarwa, tun daga kan shiryarwa, tun daga kan a ba shi shawara, kowane ɗan musabaka tun daga matakin makaranta, matakin ƙaramar hukuma, mataki na jiha, mataki na ƙasa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Aikin da mazajen baya suka yi na assasa wannan alkhairi, Allah ya karɓa musu. Allah ya sa ya zama sanadin shigar su aljanna baki ɗaya. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa wannan aikin ya zama sanadin tsirar mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na akwai wanda za mu ba angon chairman, Honorable Sheikh Jamilu Albani, wanda ya turo wakili da ya aka mishi, ga shi nan ya Bismillah. Na shugaban ƙungiyar Qur'ani na musabaka na jihar Kaduna, kuma ciyaman na Sabon Gari Local Government, kuma ciyaman ɗin ciyamomi, shi ne za a ba wannan award ɗin, ga shi da zai amsa mishi. Ga ma ciyaman na kwamitin Zaria na shi ma ya zo domin ya taya su amsar wannan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, wai mu ɗan midiya ba ma buƙatar addu'a ne? Ba ma buƙata ne? To gaskiya muna kawo kuka, abin da ake mana ba a yi musamman a zayyano mutane duka, amma mu da muke buƙatar addu'a muna da buƙatar a wajen Allah, amma ba a yi mana addu'a, ba ma son addu'a ne? Ba ma son addu'a ne? To gaskiya, assalamu alaikum.
Ai duk abin da ke faruwa a media ake samun lada. Dalili, ai media ce ta kai kowa a ko ba da ba a media ce, media ce ta ce mana, amma za a gyara insha Allah zuwa taro na gaba. Kuma a yau ma na Allah ya wata ita alkhairi albarka. Allah ya aka kwa aka kwa wani aka aljanna ta cikin Alqur'ani mai girma. A yi haƙuri yanayi da ya faru haka insha Allah, amma tare da ku da media Qur'ani media.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور الشيخ البدوي صادق الصديق، a matsayinka na uba kuma manya-manyan iyaye na ƙungiyar musabaka ta ƙasa, ga abu na girmamawa, a wanda girmamawa za a ba Honorable Sheikh Jamil Muhammad, Sheikh Jamil Abubakar Albani Zaria. Wannan award an saba wani, amma wannan award ba na siyasa ba, wannan award na Qur'ani. Duk wanda ya san Honorable Jamil Abubakar Albani ya san siyasa a ran shi ta yi a wurin yan musabaka. Duk wanda ya san shi a rayuwar shi ya san girman Alƙur'ani bai san shi ba. Saboda haka muna alfahari cewa na ne siyasa a ran shi. Saboda haka idan mun ɗau award mun bashi, kowa zai tabbatar da cewa hidimar Alƙur'ani aka san shi da ita tuntuni, haka har yanzu da ya shiga siyasa bai bar hidimar Alƙur'ani ba. Da izinin Allah aka maka Allah za mu bashi muna addu'a, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da wannan award ɗin har gidan aljanna. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ɗan midiya sun yi bayani, amma ni ban ji daɗin bayani da suka yi. Dalilin da ya sa ban ji daɗin bayani da suka yi, ai girmama masu ne. Ai midiya tana ɗaya daga cikin wanda suka zama da musabaka a masu hidima ga mutane addu'a. Kuma babu yadda za a yi a yi addu'a mace. Saboda yanzu adadin mutane da suka kalli wannan karatun da karatun Alƙur'ani da lekcocin da malaman suka bayar, kashi 80 na mutanen waje su midiya suka. Saboda haka ba za mu mance da ku ba a kowane lokaci. Ku yi haƙuri, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe ku, ladan ku yana wurin Allah. Ɗan abin da za a yi yanzu ɗan kaɗan ne, insha Allah. Media kuma ne ya ba da umarni. Za mu faɗi midiyar da suka yi hidima da wannan musabaka, wannan taro da aka yi. Na farko, ba wai wannan taron kawai, wa sawfa tarahu wahidan ba'da wahid, kamar yadda malam ya ce. Ba za mu taɓa mancewa da Al-Mahmud TV ba, sai aka zo wurin yaɗa Qur'ani, yaɗa musabaka. Suna ɗaya daga cikin waɗanda suke yaɗa musabaka ta kai har lungun da wanda ba zai iya biyan kuɗin mota ya je ba. Yayan mu Musa, ba za mu mance da kai ba. Za mu iya cewa kai ɗan midiya ne, amma ba midiya ba, tun lokacin da muke musabaka muna neman kasa ba wanda muke nema sai kai. Saboda haka ai ba za mu mance da kai ba.
Ni ai baban midiya ne.
Allah ya tsawaita rayuwar cikin albarka. Allah ya ƙara albarka, kuma Allah ya karɓi wannan ayyukan. Ahlul Qur'an TV, Ahlul Qur'an, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ga kamar Crystal TV sun zo, wato zuciya ta ta fara hararo wanda duk program na Qur'ani da kawai da za ka suke ɗauka. Wallahi da kawai da za ka sai ka ga Al-Mahmud, sai ka Shi an kusa ma ga ba abin da yake ɗauka ba har da Qur'ani da hadisi. Sannan akwai individual babu Qur'ani sun suna ci da ko da ko shi za ku kira su a farko. Amma duka da duk wanda aka ambata da wanda ba ambata ba, akwai individual su da malami da sauran da
Akwai Firdausi Sada da ya su da girma insha Allah. Muna neman Malam Abdulrazak Imam. Malam Abdulrazak.
Ba ka ce za ka rubuta ba?
Malam Abdulrazak. Na'am.
Ko ya suka ce ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى ألا تعبدوا إلا الله. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي، إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده، أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Allah mata sana ka ce.